Muna tare da kai kuma za mu yi maka tambaya ne akan waɗannan raɗe-raɗe da suka cika ƙasa Najeriya gaba ɗaya, na cewar akwai yiwuwar an samu saɓani tsakanin wannan ɗariƙa taku ta Tijjaniya mai tarin albarka. An ce akwai saɓani da aka samu a cikinta. Tun daga mu yanzu ga ka a wannan zawiya taka mai albarka, wani ƙarin bayani za ka yi mana game da waɗannan raɗe-raɗe da suka karaɗe ƙasa gabaki ɗaya?
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda ka ji, mu ma muna ji a gari ana raɗe raɗin cewa kamar 'yan Tijjaniya kansu ya rabu gida biyu. Musamman duba da abin da ya faru a kwanakin baya, an yi taro a Lakwaja wanda Khalifa Sarki Sunusi ya halarta da sauran manya-manyan 'ya'yan Shehu Ibrahim. Sannan kuma aka zo aka yi taro a Kano kuma da a rana ɗaya a kusan lokaci ɗaya. To wannan ne ya sa mutane suke ta raɗe-raɗe akan haka. To magana ta gaskiya, a 'yan Tijjaniya kansu a haɗe yake, babu wani rabuwar kai. Babban abin da kawai ni na fahimta a cikin abin nan, akwai waɗansu mutane ne tsiraru waɗanda suke so su wato biya wata buƙata tasu ta ƙashin kansu. To shine suke yin amfani da wata dama domin sama wa kansu ɗan abin da za a kai bakin salati. Amma wannan baya nufin ɗariƙar Tijjaniya ta rabu gida biyu, kanmu a haɗe yake. Babban abin da mutane mafi yawanci suka fi magana a kai shine irin yadda 'yan majalisar shura na ɗariƙar Tijjaniya lokacin da za a yi taro a Kano gaba ɗaya suka tattare, gaba ɗaya suka bar Kano suka tafi Lakwaja a taron da wato Sarki Khalifa Sunusi ya halarta. To wannan ne ya sa mutane suke ganin kamar wani abu ne wanda yake ba daidai ba. To ni a tawa fahimtar, duk wani Batijjani wanda ya san mecece Tijjaniya kuma wanda ya fahimci tafiyar ɗariƙar Tijjaniya ya kamata ya jinjina wa 'yan majalisar shura. Ba don komai ba, saboda sun yi abin da ya dace. Domin a duk ɗan Tijjaniya da yake a Najeriya ba shi da jagora irin Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda. Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin littafinsa, malamanku da 'ya'yansu malamanku ne, matuƙar 'ya'yan suna kan abin da malaman suke kai. Don haka ashe kenan 'ya'yan Shehu Ibrahim, tunda mun gansu suna kan abin da Shehu Ibrahim yake kai, to dole su zama shehunanmu. To saboda haka sai ya zama sun yi amfani da wannan dama, biyayyar da iyayensu suka yi ga Shehu Ibrahim, to yanzu suna yin ta kuma akan 'ya'yan Shehu Ibrahim. 'Ya'yan Shehu Ibrahim sun naɗa Khalifa Sarki Sunusi a matsayin Khalifan Tijjaniya Najeriya, kuma kowa ya mishi mubaya'a. To wannan ta sa sai suka tafi gurin taron shi, ba su je taron da aka yi a Kano ba. Domin da sun tsaya a Kano suka ƙi zuwa can, to wannan ne ma zai sa masu hankali da tunani su fahimci cewa to lallai wannan sun saki hanyar da iyayensu suke kai. Bayan haka kuma, idan da wani kwaɗayi ne ko son duniya ko wani abu makamancin haka zai ja su, to na tabbatar ba za su bar kiran da gwamnatin jiha su ta yi musu ba, domin gwamnati ita ce take da kuɗi. Da a ce kuma tsoro suke da shi, ba jarumai ba ne, to da ba za su bar kiran gwamna ba su tafi kiran wato mai martaba Sarki Khalifa Sunusi. Don haka wannan ni ina ganin ci gaba ne babba. Bayan haka kuma, shi halifancin Sarki Sunusi alkhairi ne ga 'yan Najeriya, alkhairi ne ga kowane Batijjani. Me yasa? A baya ana samun waɗansu tsirarun mutane waɗanda sakamakon cuɗanyarsu da 'yan wasu ƙungiyoyi na addinai wanda suka mai da addini sana'a, to su ma sai suka zama suna so su koma irin haka, ma'ana su mai da ɗariƙa kamar wani kayan kasuwanci. Ta ma shigowar Sarki Sunusi, Sarki Sunusi kowa ya sani attajiri ne, sarki ne mai adalci, sannan sarki ne wanda baya ganin ɓanna ya shiru. To sai muke ganin yayi daidai da zamani kuma yayi daidai ta yadda ɗariƙar Tijjaniya ba za a wato sa ta aljihu ba, ba za kuma a ringa yawo da ita ofisoshi ana neman wani abin duniya da ita ba. Muna ganin wannan ci gaba ne. To shi yasa muke ganin ya kamata duk Batijjani ya ba wannan bawan Allah haɗin kai 100%, domin hakan zai sa ya samar da ci gaba. Na taɓa kallon wani bayani na Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi, Allah ya ƙara masa yadda, yake kawo wani baiti na Shehu Ibrahim, yake cewa Shehu Ibrahim ya ce, "Amilu liman yaqful amina wa innani shadidun wa sa'aban iz uqadu ila al-ahwa." Shehu yake cewa ni mutum ne mai sauƙin hali, mai sauƙin jawuwa, amma ga dukkanin wanda yake bin manzon Allah.
Sai ce wa innani shadidun, amma ni mai tsanani ne, wa sa'abun, mai wuyar sha'ani ne, izu uqadu ila ahwa, idan za a jani zuwa son zuciya. To dan haka ashe kenan wayannan 'yan majalisar shura da suka yi ƙoƙari suka bi halifancin da 'ya'yan Shehu Ibrahim suka kafa, to wannan ya nuna cewa ba sa bin son zuciya, ba su tsaya inda za su karɓi kuɗi su samu abin da za su sa a bakin salati ba. Wannan ina ganin wannan wato wani ci gaba ne. Kawai kira da nake ga magoya baya, ma'ana muridai, 'yan uwana da sauran almajiran Shehu Ibrahim duk inda suke, to a yi ƙoƙari a kame harshe. Akwai masu yin maganganu marasa daɗi akan waɗansu jagorori ko 'ya'yan shehu ne, ba ruwanku. Abin da ya kamata shine ka girmama dukkan ɗan uwanka na ɗariƙar Tijjaniya. Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi jagora na ɗariƙar Tijjaniya ba a Najeriya ba, a duk duniya ma gaba ɗaya. Sharif Ibrahim Sale, Allah ƙara masa yadda, jagora ne na ɗariƙar Tijjaniya a duk duniya, kuma jagora ne a addinin Musulunci. Haka Khalifa Sunusi jagora ne a duk duniya, jagora na ɗariƙar Tijjaniya, kuma duk inda zai je a duniya za a saurare shi. Muna fata Allah ya sa 'yan uwa su fahimta, a daina sako wasu maganganu marasa kyau wanda ake ganin za su kawo rarrabuwar kai. Wannan shine abin da nake gani.
Juyawa. Sidi Mustapha ne mai sanka yake yabo ga Inyasi baba.